Logo wani symbol ne ko graphic mark da ake shaida brand, company ko organization da shi. Misali, in har ka san logon da kake gani yanzu haka, za ka san sunan brand ɗin har da ma products ɗinsu, wanda hakan shine babban amfanin logo ga kowane brand. Logo na da types da yawa, amma zan lissafo types biyar da aka fi amfani da su. Su ne wordmark logo, letterform logo, iconic logo, combination and emblem logo. Za mu yi misali da wordmark and combination logo. Amma kafin fara kowane design, ya kamata ka samu informations ɗin da ake buƙata wajen haɗa design ɗin, whether it is banner, logo, business card or something else. Saboda information ɗin za ka juggling kai conveying message ɗin da ake son isarwa a cikin design ɗin. Amma ba ka buƙatar informations da yawa wajen haɗa logo. Abun da ake so ka sani kawai shine sunan kamfani, organization ko brand ɗin, wane service ko product suke fitarwa, sai kuma category ɗinsu, whether it's for business or something else. Kamar yadda ka gani a misalin da na kawo a baya, mafi yawanci abbreviation ɗin sunan brand ne yake kasancewa wordmark logo. So za mu yi amfani da wannan sunan wajen haɗa logo Kenny Nwokoye. Ka yi creating blank page, size ɗin shi 500 pixels, height and width shine default size na logo. So bayan ya buɗe maka interface ɗinka kamar haka, sai ka duba daga ƙasa import ribbon, sai ka zaɓi text a import ribbon. Bayan ka taɓa text, ka taɓa add a text box, sai ka rubuta abbreviation na brand name ɗin Kenny Nwokoye. That will be, let's make it KN. So bayan ka rubuta KN, sai ka ja ribbon ɗin nan zuwa hagu, sai ka canza font daga Canva Sans zuwa, let's search Times New Roman, Times New Roman, Times New Roman. Yawwa, sai kuma ka taɓa arrow ɗin da yake hannun dama don ya buɗe maka ragowar extra bold and semi bold ɗin shi, sai ka zaɓi bold, sai ka yi cancel direct. Bayan ka yi cancel, za ka yi amfani da wannan ɗan dot ɗin da yake saman KN ɗin ka yi sizing ɗin shi. Idan ka riƙe ta kawai ka ja. Idan ka jin girman shi haka yayi. So sai kuma ka ƙara dubawa daga import ribbon ɗin akwai elements, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, sai ka yi searching curve line, curve line. Bayan ka yi searching, sai ka dawo graphics from all. Idan ka dawo graphics, sai ka yi scrolling domin zaɓar wanda zai fitting. So bari mu zaɓi wannan zai yi. Bayan ka sako shi, sai ka buɗa shi using that arrow. Sai ka riƙe nan, ka yi holding ɗin shi, ka jawo. Girman shi haka, ɗan ƙara masa girma kaɗan. So bayan haka sai ka yi duplicating ɗin shi da wannan icon ɗin da yake tsakiyar delete ɗin nan. Bayan ka yi duplicating, sai ka canza mishi color daga black zuwa white. Sai ka placing ɗin shi a saman wancan.